Sai ya gaya masu Abu Sufyan cewa kowa ya shiga, amma fa shi ba zai shiga yaƙi ba da rundunarsa. Kuma shi yana daga cikin wanda ake ji da shi. Ya ce sai mutanen nan na kan dutse sun sauko, sai kuma bayan dutsen sai ya lambo da duhun sojojinsa kawai. Lokacin da aka ga ana ta cin nasara, waɗanda suke kan dutse sai aka fara shawari. Wasu suka ce to tun da an ci nasara mu sauka mu fara tayan su manzo sallama kwashe ganima. Shugaba ya ce musu ba haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, cewa yayi ko an ci nasara akan mu ko mu muke ci, mu tsaya inda ya tsaida mu. Kuna ganewa? Shi yasa abin da yafi alkhairi a rayuwa, kar a ce manzo Allah ya ce kaga cewa kana da wata dubara. Malam babu ta. Duk yanda kaga kyan abu, duk yanda kaga kyan shi, in dai har manzo sallama ya ce kuma ba haka ya ce ayi ba, to kar ka yi shi. In kai ba za ka ci nasara ba, in kai sai ka samu matsala. Kun gane? Kuma in kai shi akwai wahala a cikin shi. Don haka sauran sai suka ce su dai gaskiya za su sauka. Kaga nan ma farko sun saba ma shugabansu, sun saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi aksarin su sun sauka, mutanen da suka rage ba su kai 10 ba cikin 50 da yan kai. Khalid dan Walid yana hangen duka mutane mafi aksari sun sauka, sai ya taka kan dutse ya kashe wannan sahabin shugaban da aka dora musu da sauran duka gaba ɗaya suka kashe su. Daman su ai an aje su kan dutse, sanin strategy ne na yaƙi na manzon sallama. In suna saman dutse duk wanda zai taho za su iya ganin su harbe shi su maida shi. To tunda sun ka sauka sai ya hau sai ya kashe su. Don haka sai ya fito da sabuwar runduna. Su suna fuskantar makiya na gudu a bayansa, sai suka ji harbi da sara kawai. Sai suka juyo, suna juya wancan masu ma suka dawo, sai aka yi musu wa ƙofar rago. Don haka aka ce duk wanda ya fita ya samu tsallakewa ba a kashe shi ba a Uhudu, namiji ne ja, sai ka kai namiji za ka tsallake ba a kashe ka. A gurin sai da aka kashe sahabbai gwaraza guda 70. Guda 70 su ne kake gani an zagaye su a ƙarƙashin dutsen Uhudu. Eh, kaburburan su ne. Hamza na nan gurin. Hamza yana nan gurin. Kuna ganewa? Walamma ra'a Hamzatul hazima. To shine da Hamza ya gafa yaƙi ya kare. Sahabbai musulmai ana ta fita a guje. Allati hallat bil muslimina, daga karewan yaƙi ya samu musulmai, hankalinsa ya tashi. Haja wa mata, ya kai kawo yanda ka san zaki ya haukace. Kuna ganewa? Ya danna waɗannan arna ya dawo kan wannan shi kadai. Waje ala yunadi, ya fara kira yana cewa ana asadullahi wa asadur rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace domin kafirai da munafikai ana ta yayatawa cewa ma an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gama yaki. Dan haka Hamza ya miƙe ya ce ni ne zakin Allah, zakin manzon Allah. Manzon sallama yana nan raye, muna nan, in kun isa fito. Yana magana. Kuna ganewa? Yace Allahumma ya Allah, inni abra'u ilayka mimma ja'a bihi haula. Ya Allah, na barranta daga abin da wannan makiya Allah. A wancan lokacin shugabansu shine Abu Sufyan, amma yanzu dan aljanna Firdausi ne ko? Kuna ganewa? Yace wa a'taziru ilayka mimma sana'a haula, kuma ina kawo hanzari Allah ka karɓi uzurin wannan sahabbai da suka gudu. Kuna ganewa? Ta jira Allah malan ƙauna. Wa akhadha yu'milu sayfahu yamnatan wa yasaratan, ya fara shiga cikin duhun arnan nan, ya kai takobi a dama ya sara a hagu, hatta nala shahadata. Duk inda Hamza ya danganta ya fuskanta sai a dari a watsi ya ta gudu, ba sa iya tsayawa. Shi kuma tun da aka je aka fara yaƙin Uhudu, shi Wahashi bai shiga yaƙin ba, kawai yana gefe ya riƙe ainihin mashinsa da takobinsa, bai sari kowa ba. Shi damun ya zo ne don ya kashewa. Wahashi ya ce yana ba da labarin, shi ma yana kuka. An ce shi ne mutumin da kallo ɗai ne manzo Allah sallama ya masa, sai ce masa daga yanzu ka daina, mu daina haɗa ido da kai. Kuna ganewa? Kuma ɗan aljanna firdausi, bayan musuluntarsa, bayan ya kashe Hamzan, bayan duk an yi wannan. Da haka Wahashi ya ce tun daga kuma ranar da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa haka, bai taba bari manzo Allah ya haɗa ido da shi ba. Da haka in ana zaune a nan sai ya koma can. Kun gane?
Shine yake ba da siffan yadda ya kashe Hamza. Ya ce duk inda Hamza ya fuskanta, duk duhun arnan da ke gurin watsewa su. Shi kuma sai ya samu wani dutse ya yi kwantan ɓona. Hamza yana tsaye haka, kowa na watsewa, shi kuma yana kwanci. Hankalinsa ya ce ya ɗauku, sai ya ɗaga mashi ya saita shi. Kuna ganewa? Da ya wurga masa mashi, da ya shiga tanan ɗin shi, sai da ya dangane fito ta baya. Ya ce mashin ya cike shi a ƙasa ta nan, amma yana dab da shi. Ya ce wallahi Hamza na taku yana ƙoƙarin ya kamo shi da hannu, amma kuma jini bai bar shi ba da wannan mashi. Kuma yana kashe Hamza bai ƙara kashe kowa ba, sai ya zare sai ya fita. Kuna ganewa? To bari Baba Ladan ya kira sallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Na'am. Wa akhadha yu'milu sayfahu yamnatan wa yasratan hatta nala shahada. Sai ga Hamza yayi shahada a nan fagen fama na Uhud. Gilatan, an masa kisa na ainihin mamaya na gilla, ala yadai gulamin habashiyin yud'a Wahshiyan. Ya samu shahadarsa ta hannun wani bawa daga cikin bayin Ƙuraishawa, mutumin ƙasar Habasha baki, shine Wahashi. Muna ganewa? Wahashi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Walamma alimat nisa'ul mushrikin, an gama yaƙi, Ƙuraishawa sun koma. Kuna ganewa? Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun gangaro sun taho, an shigo garin Madina, ga ainihin gawawwaki, ga waɗanda an musu rauni. Kuna ganewa? Walamma alimat nisa'ul mushrikin bi Masari abtalil muslimin, lokacin da matayen mushrikai suka ji labarin ainihin gwarazan musulmi da yawa sun yi shahada a Uhudu, wa ala ra'asihim, kuma su aka ce ma an ma kashe shugabansu wurin gwarzantaka, shine wa? Asadullahi, zakin Allah, Hamzatu bin Abdul Muttalib. Da mata suka ji wannan labarin, matayen mushrikai sai suka fara guda kamar yadda ka san za a daura aure. Suna cewa an biya musu bukatansu 1-1 kenan. Sun rama abin da aka yi wa a Badar, kuma daman don haka suka zo. Amma me yasa suka iya rama wannan wai? Me ya jawo ramawan? Saukowa, saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kuna ganewa? Da taron matan suka taho, huri'atu ta'ifatun minhunna tataqaddamuhunna Hindu, suka yi wani gungu taron mata na Qurayshawa. First lady ɗinsu tana gaba suna binta. Ita cewa Hindu, matar Abu Sufyan, matar sarkin Maka. Kuna ganewa? Suna zagayawa a cikin filin Uhudu, suna duba gawawwakin musulmi. Hindu bintu Utuba, ba an kashe ubanta ba a ina? A Badar. Hindu bintu Utubata allati qutila abuha, wacce aka kashe babanta, wa akhuha, da yayanta, wa ammuha, da baffanta, uncle ɗinta Shaiba ko, fi Badar, a ranar da aka yi yaƙin Badar, ala yadai Hamzatu bin Abdul Muttalib. Hamza dan Abdul Muttalib ya ɗanɗana musu kuɗa, wa Aliyu bin Abi Talib, da Aliyu dan Abi Talib in ba ku manta ba, wa Ubaidatu bin al-Haris, da Ubaidatu dan Haris, mazajenmu da suka fita ɗazu. Kuna ganewa? Faja'alat, sai gata tana zagayawa, tajusu bainal qatla, tana zagayawa tsakanin gawarwaki, Na musulmai. Fatabqurul butuna, da wukar ta sabuwa tana fasa cikunan sahabbai a garin Aqab Uhudu. Kuna ganewa? Watas mula al'uyun, tana tsiyaye ido ta cire shi na gawawwaki fa. Wataslimul adhan, tana cire ita ma ai aljanna ce. An gane? Wataslimul adhan, tana yanke kunnuwa. Ai ta ce an ce da za ta musulunta niƙabi ta shiga ta rufe jikinta kawai, sai da ta zo gaban manzon sallama ta ce ashhadu an la ilaha illallah. Manzon sallama ya ce wace ce? Ta ce ya rasulullah, Hindu bintu Utba. Kuna ganewa? Ka san musulunci daban ne. Al-islamu ya jibbu ma qabla. Musulunci duk abin da ka yi kafin ka shige sa, in ka shige ya ce an yafe maka komai, an yafe, ba a ƙara maganar shi ba ba. Don haka tana yanke kunnai, haka fa ta dinga tarawa, ta ciro hanci, ta ciro ido, ta ciro wa kunnuwa, tana ta tarawa, tana yankowa ma tana riƙewa. Wata jida'ul unuf, tana yanke ke hanci. Saboda haka sai da ta tara su, akwai mata, ita ce first lady, a gefenta akwai mata, saboda haka tana badawa ana tara mata. Idan ka ga gwalagwalai a wuyanta da kafafuwanta da hannayenta, kamar yadda aka baku misali masu tsada, kuma ta yi alkawari a kansu, shi yasa ta shigo filin da su. Don haka sun masana'at minal unufi wal azani qala'ida wa khalahila tazayyanat biha. Sai ta samu daman ta zo da zaranta, sai ta dinga bulla hanci da kunnai da me duka wanda ta yanke da idanuwa. In ta ciro sarƙanta na gwalagwalai sai ta ce ina Wahashi, sai ta bashi, sai ta sanya na ido da wa nuna isa, saboda tana biyan gadaran abin da wa aka yi mata. Wa mana hat hulliyaha ila Wahashi, ta ba da kyautan wannan sarƙoƙinta gaba ɗaya na zinari ga Wahashi, ba don wani abu ba, mukafa'atan lahu ala qatl Hamza, don ya kashe Hamza kawai. Kun gane? Don shine ƙarshe. Walamma balagat Hindu Hamzata ridwanullahi alai, tafiyan nan da take har yanzu bata kai ga Hamza ba fa. Lokacin da ta iso kan gawar Hamza, a lokacin sahabbai suna can, kowa na jin jiki, wani an karya mai hannu, wani an sare shi, an gane ko? Domin da kyar aka sha. Manzo Allah sallallahu alaihi kansa an karya masa haƙoransa, leɓinsa na ƙasa ya fashe, an gane ko? Na an masa rotsi a goshi, jini na zubowa a jikinsa. Walamma balagat Hindun Hamzata ridwanullahi alaihi, lokacin da Hindu ta isa kan gawar Hamza, shakkat sadrahu, sai ta fara tsaga kirjinsa. Kuna ganewa? Da wannan yukar da take hannunta. Wajtassat kabidahu, ta ciro hantar Hamza. Wa madagathu, ta tattauna. Falam tusig, amma bata iya haɗewa ba. Ta yi ta yi ta haɗe ta kasa, Allah ya hana ta. Kuna ganewa? Falam tusighu falafazathu, saboda haka sai ta hurji da shi, ta zubar. Ai tun da ta ci hantar mai imani, sai imani ya shiga zuciyarta. Kuna ganewa? Wannan shine fa ɗabi'an kafirai fa, suna cin namun mutane fa. Allah ya tsare mu. Wa min huna du'iyat, daga nan aka sa mata suna, Quraishawa suna ce mata bi akilatil mirari, wacce take cin hanta. An gane? To ina ganin mala ya nuna mana lokaci yayi, sai mu kwana ana. In Allah subhanahu wata'ala ya sa muna cikin halin masu rayuwa, sati mai zuwa sai mu tashi inda muka kwana. Abinda muka faɗa na daidai da Allah ne, na kuskure da gare ni saboda ƙarancin ilimi da tuɓa-tuɓai na harshe. Allah da manzon su gafar, Allah da manzon sun barranta, Allah gafarta mana kurakuranmu. Har yanzu dai muna nan cikin faifan tarihi na wannan sahabi gwarzo Hamza bin Abdul Muttalib. Allahumma salli ala Muhammad. Wa alaikum salam. Umar, ƙwarai kuwa.